Tsare zakka, an tsare hajji, an tsare farilla, an tsare nafila, bayan tsare sunna, ana ta yi, ana ta yi, ana ta ƙoƙarin ayyuka, ana ta gwagwagwa da shaiɗan ya ja, duniya ta ja, nafsu ta ja, ana ta haka. Mutum na ta ƙoƙari, yana ta ibada, yana ta ibada. Ka san duk abin da muke yi na ibada, abin da ake so a gyara tsokan nan. Ta rasa, Allah ya hana mata, in an mutu Allah, in an rayu an kaskasta Allah. Baya tunanin wani na iya yi mai wani abu wanda ba Allah ba. Ya san fa'alul lima yuridu, Allah shi ke yin abin da ya ga dama. To ya zama mai natsuwa, bai da wata damuwa. Yana nan yana ta mujahada, yana ta ƙara ƙoƙari har ya kai ya zama radiya. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna radiyatan mardiyatan, kina yardadda mai yarda da hukuncin Allah, kuma Allah ya yarda da ke, radiyallahu anhum wa radu anhu. To ƴan uwa, a irin wannan mahaɗa da muke haɗuwa domin tunawa da wannan babban likitan likitoci, shugaban shugabanni, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babban sirrin wannan haɗuwa shine a tuna yadda mu da karantarwa ta manzon Allah. Mu yi ƙoƙarin zukatan nan namu, mu cire musu hikidu, mu cire hassada, mu cire ujubu, mu cire kibiru, mu cire riya, mu cire ru'yatul fadl, duk wani abu wanda Allah baya son sa, manzon Allah baya son sa, mu raba shi da zuciyarmu ta koma fes fes fes. Domin kamar yadda na faɗa, duk ibadar da muke yi magani ne ake sha na rashin lafiya. An kai ka asibiti, ana ta baka magani, ana ta baka magani, ana allurai, ana ƙarin jini, ana ƙarin ruwa. To in magungunan nan su yi amfani, sai haka mutum sauƙi na shiga a hankali a hankali. Tun bai sanin mai zuwa har ya sani, tun bai iya tashi har yana tashi, tun bai iya cin abinci sai an bashi har ya kai na cin abinci, har ka ji likita ya ce yau za mu baka sallama. To ibada ita ce maganin da mutum ke ci don maganta ciwar watan da suke a cikin zuciya, masu bushe zuciya. Maulana Shehu Ibrahim yake cewa wa haka afatin tuqassil qalba hubbur riyasati ashad. Ya kai dan uwa, ga wasu aiboba masu yawa wanda suke busar da zuciya. Yan ce zuciya ta bushe, ba ka taba ka ji ta yi kau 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 ba, a'a. In zuciyar mutum ta bushe, in ya saba ma Allah bai jin ciwo. In jam'in sallah ya kucce mai, bai jin ya damu jam'in sallah ya kucce mai. In ya rasa kabbar harama ma bai damuwa. To zuciya ta fara bushewa. A lokacin yana iya cin mutuncin kowa, yana iya zagin kowa, yana iya cin amanar kowa, saboda zuciyar ba imani a ciki. Amma zuciyar da take lafiyayya, rayayya da imani, sai ka ga in aka yi kabbar harama mutum bai masallaci, zai ta baƙin cikin an yi kabbar harama ba da shi ba. Balle a ce an yi raka'a farko bai same ta ba, balle a ce an gama sallah asuba ko az-zuhur ko la'asar ko magariba ko isha'i bai samu ba, zai yi ta baƙin ciki kamar ya je kasuwa bai samu riba ko bai sayar da abin da ya kai ba. Kamar ya yi noma, ya sa taki, ya wahala, ya wahala, ruwa sun zo sun mamaye ko'ina, bai samu amfanin gona ba. Haka zai baƙin ciki. To Maulan Musho Ibrahim ya ce aiboban da suke bushe zuciya suna da yawa. Akwai riya ciki, yin abu ba don Allah ba. Akwai hassada, jin haushin wata ni'ima da Allah ya wa wani bai yi ma ba, kowace iri ce ita.